Idan wannan gaskiya ne, to kaga wannan yana nuna cewa muna cikin hatsarin da za mu zo lokacin da cikin masallacin nan ana hudubar nan baka da aminci, dan bomb ko nukiliya zai iya sauka a nan, zai kashe wanda zai kashe, za a yi jimami. Ka gane, na ɗauko mana tun daga Boko Haram, tun daga Lakurawa, tun da banditry da kidnapping, kai har da irin su rikicin waya, kwacin waya, yara su su 400 su shiga unguwa. Duk wannan yana daga ciki don a destroying mu, a wulaƙanta mu, a tozarta mu. Amma mu kuma mun zauna kawai, kowa ji yake matsalar ba tasa bace. To kaga wannan matsalar ta kawo harin nan, in gaskiya ne, to kaga ya fara daga propagandar da ake cewa wai akwai genocide, wai ana kisan kare dangi na Kristoci a cikin Najeriya, wanda wannan kuma ƙarya ne. In ana kashewa, mu ake kashewa. In ana cutarwa, mu Musulmi ake cutarwa. Amma an fi mu media, an fi mu baki. Dama an ce munafiki in ya riga ka ɗakin mahaifiyarka, sai ya haɗa ka da ita. Amma ina 'yan boko mu, sun yi rubutu? Ina professors na doctors, sun yi rubutu? Ina lauyoyinmu da muke da su SAN SAN arewa, sun yi rubutu? Ina shugabanninmu na mulki? Ina sarakunanmu na gargajiya, sun yi maganar da ya kamata su yi magana? Sun yi maganar da ya kamata su yi magana? Ba wanda yi. Muna ganin wannan abun wasa wasa. In ba Allah ne ya tsare mana da shi ba, sai ya zo ya darkake mu baki da. To ya zama dole shugabanninmu, in har Amerika ce ta shigo, ba wani Kiristoci za su kare ko Musulmi ba. Inda ko wanda za su kare, Kiristoci ne, amma ba wannan ne manufarsu ba. Na farko dai, kasan dole za su ɗebi arzikin ƙasar ku. Na biyu, dole ne za su yi matan ku fyaɗe, za su kashe wanda bai ji ba bai gani ba, za su lalata ƙasa. Innal muluka idza dakalu alqaryata afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Za su yi ɓarna a bayan ƙasa, za su cutar da mu gaba ɗaya. Da haka wannan ya zama dole mu ɗauki mataki kamar haka. Na farko, shugabanninmu daga cikin shugabannin mulki dole su zama su voicing out, su je inda gurin yake, su gabatar da bayanin da ya gabata, a rubuta, yan bokon mu su rubuta takardun da ya kamata. Kowa da yake da gudunmuwar da zai bayar, lalle ya kamata yi. Mu kuma ya kamata mu dawo cikin gida, mu san kanmu, mu gane matsalar mu, mu ringa ɗaukan matakin gyara ta. Barayin cikin mu su daina, wanda suke sace dukiyar gwamnati su daina, wanda suke lalata aiki da corruption su daina, duk wanda yake yin wani abu da zai kawo lalacewa al'amari ya daina. Amma wannan al'amarin ba ƙarami ba ne. Wa qad makaru makrahum inda Allah makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Wannan makirci ne mai girman gaske wanda ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Duk wani differences da ke tsakaninmu, wannan differences ɗin na addini ne, wannan na ƙabila ne, wannan na yanki ne, wallahi ya kamata mu ajiye shi a gefe, mu tunkari wannan matsalar. In mun gama da matsalar, in mun so za mu daina na cikin gidan, mu daina. In ba za mu daina ba, za mu ci gaba. Amma dai muna cikin hatsarin da baka da tabbas a cikin rayuwarka, baka da tabbas. Me yasa za a yi magana Kiristoci? Dama an ce da Nigeria da su America sun yi signing memorandum of understanding na cewa za a taimaki harkar lafiyar Kiristoci da kuɗi dala miliyan kaza. Abin da aka faɗa kenan. Mu Musulmi ba mutane ba ne? Mu ba ma rashin lafiya? Mu ba 'yan Najeriya ba ne? Section 42 na 1999 Constitution bai hana discrimination ba? Me yasa? Why are you discriminating us? Why? Why all this discrimination? Me yasa kuke nuna mana discrimination? Why? Are we not Nigerians? We are Nigerians. 'Yan Najeriya ne mu, kamar yadda Kiristoci suke 'yan Najeriya. Me yasa za a yi musu wannan abun ba a yi mana ba? Me yasa ake wannan rikicin a yankin mu ba a yi a yankin su? Me yasa? Ya kamata a gaya mana. What offense did we commit? Wani laifi muka yi wanda su ba ake mana haka? A kula da lafiyar su, mu ba za a kula da lafiyar mu ba. A haifar da insecurity, a kawo hari yankin mu, su ba za a kai hari yankin su ba. Saboda me? Kawai shine kawai dan mun yi declaring cewa, dan kawai mun yi professing wato Musulunci, mun yadda cewa mu Musulmi ne. Is it our fault? Kawai dan mun ce mu Musulmi ne, wannan shine laifin mu? To ya zaka da section 38?
Da ya ba duk wani ɗan Najeriya freedom of religion. Duk ɗan Najeriya yana da 'yancin addini. Yau in kace kyankyaso zaka bautawa, yayi ma. In kace sa zaka bauta, yayi. For that, Najeriya ta declaring kanta akan cewa ita secular state ne. Najeriya secular state ne, ba su da addini a section 10. Najeriya ba ruwanta da wani addini, amma kuma section 38 ya ba kowa dama ya je addininsa. Me yasa dan mun zaɓi musulunci, mun zaɓi musulunci ake mana irin waɗannan abubuwa? Gwamnoninmu sun shiru, ba su magana ba. Sarakunanmu ba sa magana, malamanmu ba sa magana, reps mu ba sa magana, senate ɗinmu ba sa magana. Duk wasu manya da ya kamata su magana ba sa magana. Me yasa za a yi shiru? Ko dan talakawa ake kashewa, ko dan dukiyar talakawa ake kwacewa, ko dan jinin talakawa ake zubarwa, shi sa kawai kowa sai ya zama yaƙi? Definitely kowa daga cikin mutane dole ne ya voicing out, a yi magana, magana ta hankali, ta tunani, ba magana ta zanga-zanga ko ta da hankali ba, magana ta cewa duk wanda ya cutar da mu ya san cewa 2027 na nan zuwa. Za mu haɗa kai da gwamnoninmu da reps ɗinmu da senate ɗinmu da 'yan siyasanmu da sarakunanmu da malamanmu da talakawanmu da matanmu da mazanmu. Za mu kayar da mutum idan ya mana ba daidai ba. Da haka mu, we are not violent, ba ma tada hankali, ba ma rigima. Mu abin da muka sani shine kawai a zo a yi mana adalci. Ba mu ce a fifita wani Kiristoci ko a fifita wani ba, ko a fifita mu akan wani. A'a, a yi mana adalci daidai da daidai, kamar yadda constitution a section 42 ya hana discrimination. To wannan discrimination din has to be stopped. Dole a tsaye da shi, a zauna akan hanya ta gaskiya, kowa ya rayu a cikin aminci da karamci. Amma in ba haka ba, to fa mu talakawa ba za mu zauna kawai kullum sai dai a sace mu, sai dai a kashe mu, sai dai a kona mu, sai dai a kona mana dukiya ba. Definitely dole ne mu samu solution, dole ne ya samu mu samu solution. Amma yanzu abin da muke nema shine a samar da peaceful abin solution, solution na kwanciyar hankali da jin daɗi na adalci. Amma in ba ya adalci ba, to wanda bai yi wa adalci ba, in ya ɗauki matakin da yake ganin zai samu adalci, to kuma kar a zarge shi da cewa ya yi ba daidai ba. Domin kai me yasa ka karya doka? Domin hatta shugaban ƙasa yana ƙarƙashin constitution, dole ne sai ya yi aiki da constitution, dole ne malam. Amma kalli halin da muke ciki, mun zama mabarata, mun zama almajirai, mun zama 'yan gudun hijira, amma muna cikin birni duk ba mu damu ba. Ya kamata kowa ya je ya tunani, ya ji ga irin gudunmuwar da zai bayar ta ruwan sanyi da zai isar da saƙonmu zuwa ga gwamnati, don gwamnati ta shiga ta maganin wannan matsalar. Sarakunan mu su shiga, malaman mu su shiga, duk wani stakeholder lallai ya shiga don ya zanto cewa wannan matsala aurare ta. In ba haka ba, wallahi yaƙi zai ci mu har cikin ɗakin mu, za a kashe mu, za a wulaƙanta mu, ƴaƴan mu za su zama marayu, matan mu za su zama zawarawa, za mu zama cikin ƴan gudun hijira da rashin kwanciyar hankali. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أحصهم عددا وقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد.